Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau. Muna roƙon ku, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda za mu kawo muku sharshin gidan sarauta, wani sabon sharshin gidan sarauta kai tsaye, inda za ku ji yadda umarnin Mai Martaba ya yi tasiri, inda Mai Martaba ya umarci cewa a rataye wato Fa'iza saboda laifuffukan da ta aikata, inda babu shakka Mai Martaba bai taɓa jin wannan lamari yadda yake faruwa ba, amma a yayin da ya ji wannan abubuwan da Fa'iza ta aikata wa Bintu, wannan dalilin ne ya sa ya ce a rataye ta, sakamakon cewa ta saɓa dokoki da dama fiye da yadda take tunani, kamar tana jin kanta ita 'yar sarki ce. Kuma abin da Fa'iza ta aikata wa Bintu, ta yi ne haka domin ba ta so Bintu ta haihu, domin in ta haihu ɗanta zai iya zama sarki. Ita kuma Fa'iza abubuwan da ba ta so, ya za a ce tana 'yar sarauta amma kuma ta haɗa jini da wani ɗan mai gadi. Wannan kalamai na Fa'iza sun yi wa Bintu muni a cikin zuciya, inda babu shakka Bintu ta yi tunanin cewa za ta iya haƙura da Prince Bello da irin wannan rashin mutunci da Fa'iza take mata, amma hakan ya ci tura, inda Prince Bello ya yi mata alƙawarin cewa komai zai iya faru, komai zai iya zuwa daidai, inda ta kwantar da hankalinta, ta daina tashin hankalinta akan abubuwan da suka wuce. Inda a yanzu haka dai gashi nan dai Mai Martaba ya ba da umarnin a rataye Fa'iza sakamakon abubuwan da Fa'iza ta aikata marasa kyau. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muke ba da umarnin cewa za ka iya mana comment a cikin wannan tasha tamu domin jin ra'ayoyinku, ta inda duk hanyoyin da muke bi wannan comment ɗin na mutane ne wanda muke kwashewa, sakamakon cewa da comment ɗin da kuke ba mu da shi muke harhaɗawa muke kawo muku wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin Gidan Sarauta, inda za ku ji mu ɗauke da Mai Martaba ya ba da umarnin a rataye Fa'iza. To ko shin meye dalilin da ya sa ya ba da umarnin a rataye Fa'iza? To dai sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha domin ku ji irin rikita-rikitar da ake kayawa tsakanin mahaifin Bintu da kuma mahaifin Prince Bello, wato Mai Martaba, inda babu shakka Mai Martaba dai yana matuƙar cikin ƙoshin lafiya, sakamakon a baya inda aka ce ya mutu, to ashe dai bai mutu ba, ta tabbata yana nan a raye, inda aka fara tunanin mahaifin Bintu zai iya zama sarki a cikin wannan fada. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.